Lokacin da talauci ya hana yaro zuwa makaranta. Talauci wani babban ƙalubale ne da yake durƙusar da rayuwar mutane da yawa, yake sa mutane da dama a duniya, musamman ma a cikin al'umma a yau. Yana hana mutane samun walwala, yana rage farin ciki, kuma yana kashe mafarki masu yawa tun kafin ma su fara haskawa. Amma daga ciki mafi girman illolin talauci akwai lokacin da yake hana yaro zuwa makaranta. Wannan wani ciwo ne mai tsanani da ba kowa ne ke fahimtarsa ba. Ba wai wanda ya taɓa rayuwa cikin irin wannan hali ba ne ba. Akwai yara da dama da suke da basira, masu son karatu, masu mafarkin zama likita, lauya, malami ko kuma injiniya. Amma kuma saboda talauci iyayensu sai su kasa zuwa makaranta kamar sauran yara. Wani yaro zai tashi da safe yana kallon abokanan wasansa suna tafiya makaranta cikin kayan makaranta masu kyau, hannunsu riƙe da littattafai da kuma jakunkuna, amma kuma shi yana tsaye bakin ƙofa yana kallon su da zuciya mai cike da baƙin ciki. Ba don baya son karatu ba ne ba, sai dai kawai don babu halin da iyayensu za su kai shi wannan makarantar. Wato wasu iyaye suna da burin ganin 'ya'yansu sun yi karatu, amma rayuwa ta yi musu tsauri. Wani abu ko uwa ba ta fito ta faɗa ba, kana kallon ta ka san a wani irin yanayi take ciki a rayuwan nan. Rayuwa ta yi musu tsauri. Wani uba ko uwa ba sa iya samun kuɗin abinci na rana, balle kuma har su samu kuɗin makaranta, kayan sawa, littattafai da kuma sauran buƙatun karatu. Sau da yawa za ka ga uwa tana zaune tana kuka saboda ta rasa yadda za ta yi da ɗanta kai ɗanta makaranta. Akwai yara da talauci ya tilasta musu fita neman aiki tun suna ƙanana. Wasu suna tallafawa suna zuwa suna talla a kasuwa, wasu kuma suna aikin wanki, wasu kuma suna ɗaukar kaya a tashoshi, wasu kuma suna yawo a kan titi suna bara domin taimakawa iyayensu. A lokacin da ya kamata su kasance a cikin aji suna koyon ilimi, sai rayuwa ta maida su cikin wahala da kuma ƙunci. Wani abu yana karya zuciya matuƙa. Wato abin tausayi ne yadda wasu yara suke da hazaƙa sosai, amma kuma babu yanda za su yi, babu wanda zai tallafa musu. Malamai suna yaba musu idan suka samu damar zuwa makaranta na ɗan lokaci, amma daga baya sai a daina ganin su saboda rashin kuɗi. Wasu yara har suna kuka idan lokacin komawa makaranta ya yi saboda sun san iyayensu ba su biya musu buƙatunsu ba na makaranta ba. Wato talauci yana kashe burin yara da yawa. Yaro da yake mafarkin canza rayuwar iyayensa, wata rana sai ya tsinci kansa cikin rashin ilimi saboda babu hali. Wani lokaci ma yara suna jin kunyar kansu idan suka ga sauran yara suna zuwa makaranta cikin kaya mai kyau, alhalin kuma su ba su da wannan dama. Wannan yana sa su samu damuwa sosai a cikin zuciyarsu. Yaro baya zaɓar gidan da za a haife shi, amma kuma idan ƙaddara ta sa an haife shi a gidan talauci, to haka zai ta faman rayuwa sai sanda Allah ya yi, alhalin ba laifinsa ba ne. Yaro baya zaɓar. Yaro a ko da yaushe iyaye da suke yin duk wani abu domin su ga yaran su tafi makaranta, su ma Allah ne bai yadda ba, Allah ne bai ba su dama su samu abin da suke so a wannan lokacin ba. Da haka shi talauci idan Allah ya baka ka dinga addu'a Allah ya fitar da kai. Wato yara da yawa suna rayuwa ne da ciwo da ba sa iya furtawa. Duk lokacin da suka ga makaranta sai zuciyarsu ta soso, amma ba su da yadda za su yi. Ilimi haske ne ga rayuwa. Idan aka hana yaro ilimi saboda talauci, kamar an hana shi daman ganin hasken rayuwarsa ne. Domin ilimi yana canza rayuwa, yana cire mutum daga wahala, yana gina makomar mutum mai kyau. Yaro ɗaya da aka taimakawa ya yi karatu zai iya canza rayuwar iyali baki ɗaya. Ya kamata al'umma su riƙa taimakawa waɗanda ba su da shi, waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. Haka kuma ya kamata gwamnati da masu hannu da shuni su ƙara kula da ilimin yara marasa galihu. Domin idan aka bar yara cikin jahilci saboda talauci, gabaki ɗaya al'umma ce za ta shiga matsala. Da haka abin da ya fi komai ciwo shine yaro ya daina mafarki gabaki ɗaya saboda talauci. Yaro ya kamata ya rayu da bege da fatan mai kyau, ba da damuwa ko kuma ƙunci ba. Duk lokacin da Ka ga yaro baya makaranta, ka tuna watakila akwai wani babban al'amari da ya hana shi zuwa makarantar nan wanda baya faɗa. Allah ka taimaki duk yaran da talauci ya hana su zuwa makaranta, ka buɗe musu ƙofofin alkhairi, ka sanya musu taimako masu su samu wanda za su dinga kai su makaranta. Ya Allah, ka dubi, ka taimaka musu,